So za mu ci gaba daga inda muka tsaya a last darasinmu, shine wato rabe-rabe na kwamfuta, wato classification of computer. So gobe ne test, I think wasu abubuwa a nan za su amfane ku. So let's dive in. A classification of computer, kamar yadda muka fara jawabi, muna da classification of computer by mode of representation, wato yanda suke representing ɗin data. Akwai kuma by technical development, which is shine wannan na biyu. Bacin shi kuma akwai by size da kuma sauran da za mu zo kansu. So in muka ɗauki by mode of representation, wato yanda suke processing kuma suke representing ɗin data, shine na farko akwai analog computers, wanda na muku bayani cewa analog computers kwamfuta ne waɗanda su kawai abin da suke yi shine suna amfani da continuous variable ne, wato suna amfani da real time situation. Su canjin su ba wai discrete ba ne, duk bayan kowane daƙiƙa ne yake canzawa, yana yi yana canzawa. So ko wani abu ne ko yaya ne abu ya sauya, su ma za su sauya. Shine har na muku misali nace kamar tashin irin 'yan masu yin forex, za ka ga wani graph na tashi ya sauka. So ba za ka iya cewa ina graph ɗin nan ya dosa ba, me yake yi. So haka analog computer suke. So analog computer mostly a baya da ana amfani da su kamar irin a gidan rediyo. In fact ma misalin analog computer shine rediyo, wanda za ku ga ana ta ɗan mammurɗa su ana so a daidaita ɗin nan, ku ji yana shu shu haka da sauransu. So misalin analog computers ne. Sai kuma kwamfutan da ba ku taɓa ganin ta ba, za ku ga hoton analog computers ɗin kamar nan da kuke gani. Wannan ita ce misalin analog computer. Za ku ga tana da knobs da yawa wanda za ka ɗan mummurɗa ka juya ko wurin aiki da sarrafa ta. Mostly kuma ana amfani da ita don calculations ne. Sannan calculations ɗin they are not reliable. Irin ba za ka ce 100% haka yake ba, saboda ƙananun abubuwa ke canza yadda take lissafa abun. So wannan kenan. Shi kuma digital computer, idan aka ce digital computer, abu ne wanda yake in discrete. In aka ce abu discrete ne, shine either eh ne kawai ko a'a. Haka digital computer suke. Eh ne ko a'a, discrete kenan. So shine a digital computers ne kuka san abin nan zero and one ɗin nan da za ku ji ana magana one one zero zero and one binary ba. So a digital computers ne ake suke aiki. So digital computers, they are not nothing complicated. Su ne normal computer da kuka sani kuke amfani da su, kamar irin su laptop, desktop, PC da sauran, yes, personal computer, yes, da sauran kwamfutocin nan da kuke iya mu'amalantar su. Wayan hannunka da kake kallon bidiyon nan ita kanta digital computer ne. So digital computer ya fi zama, information ɗin shi ya fi zama reliable, ya fi kasancewa a tsare, ta yanda duk yanda ka juya system ɗinka, yes, komai zai yi aiki ne akan logic, ba wai akan harsashe ba kamar yadda analog ke yi, cewa in kaza ya faru kaza zai iya faruwa da sauransu. While shi kuma discrete digital computer tana aiki ne akan logic: in ba eh ba ne to a'a ne, in ba a'a ba ne eh ne. Wannan kenan. Sai hybrid. Shi kuma hybrid, abin da ake nufi da hybrid computer, so su kuma wani ƙungiya ne na computers, wato wasu classification ne na computer waɗanda suka haɗa features ɗin nan guda biyu, suka haɗa na analog da kuma digital computers. So mostly su ne irin kamar su speedometer da ke cikin motar mutum. Ya haɗa wa'innan analog, ya haɗa wa'innan abun guda biyu. Yana ɗaukan analog signal ne daga gudun motar, sannan yana transforming ɗin shi into digital wanda yake nuna a jikin motar, kuma za ka ga abun yana aiki perfectly. Misali kuma shine akwai inverter wanda yake converting ɗin DC electricity into sinusoidal electricity, kamar wato AC kenan. So misalin da na baku wannan ba wai kwamfuta ba ne, na dai baku misali ne, maybe masu electronics NCE su fahimce ni. Wannan kenan. So wa'innan su ne classification of computer by mode of representation: analog, digital, hybrid. Hybrid haɗakan analog and digital. Aka ce ko is equals to analog plus digital, shine zai baka hybrid. So mun gama da wannan classification of computer. Then kuma muna da classification of computer by technical development. In aka ce technical development, shine wato tasowa da kuma ƙirƙira na kwamfuta da yanda ya dinga sauyawa. So muna da rabe-rabe na haɗa na wa'innan kwamfutocin, wato classifications ɗinsu. So akwai first generation of computer. So first generation na computer ya fara ne daga 1940 zuwa 1956. 1940 zuwa 1956, most wa'innan kwamfutocin su ne.
Kwamfutocin da suka yi tashe a wannan lokacin, UNIVAC da kuma ENIAC. UNIVAC da ENIAC, wannan abbreviation ne, za ka iya bincikawa ka ga abbreviation ɗinsu, ko kuma zan rubuta muku shi a screen ɗin nan. So su UNIVAC da ENIAC ɗin nan suna amfani da vacuum tubes ne. Vacuum tubes, za ku ga hoton shi a nan kamar yadda kuke gani. Vacuum tubes wani abu ne kamar globe, wannan globe ɗin da kuka sani, jan globe ɗin nan da ake sakawa a ɗaki, to amma shi yana da ƙafafu guda uku. So haka vacuum tube yake. So sannan kuma vacuum tube ƙwara ɗaya ya kai almost dustan nan, in ma bai fi ba. Sai kasance idan za a haɗa kwamfuta da shi, yana cin fili sosai, sai a cika ɗaki da kwamfuta, ko kuma kwamfutar ba ma ta kai wayan hannunka yanzu da kake amfani da ita zafi da kuma yin abubuwa manya-manya ba. Very small tiny computer wanda bai fi kamar calculator ba. Calculator ma da sai dai kai adding, multiplying da kuma division. So amma sai ka ga ta cinye gabaki ɗaya ɗaki, ta lashe, saboda a lokacin suna amfani da vacuum tube. So a wannan lokacin kwamfutoci suna amfani da vacuum tube da kuma magnetic drum. So idan ya zo maka a cikin test cewa yan first generation na kwamfuta daga 1940 zuwa 1956 da wani irin memory suke amfani, sai ka ce suna amfani da wannan kalan memory, magnetic drum. Za ka ga kamar gashi nan hoton shi da kake gani, magnetic drum. Dan kuma sun yi amfani da vacuum tubes ne wurin ƙirƙirar kwamfutocin, wato injinan da ke cikin kwamfutocin, vacuum tubes su ne tushen su. Kamar yadda ake amfani da bulo, a ɗaura bulo kan bulo har a gina gida, haka ake amfani da vacuum tubes a jona wannan da wannan, a jona wannan, su fitar da abin da muke kira da cascading, dan sai su samar da kwamfuta. Sai second generation. Second generation wanda ya fara daga, ya ƙare daga first generation 1956 zuwa 1963. Yanda za ka yi sauƙin tuno second generation in case in an tambaye ka a exam ko test shine kawai lokacin da Najeriya ta samu ‘yanci. A lokacin saura shekara 3 second generation ya ƙare na kwamfuta, wato 1960. Su kuma wannan second generation na kwamfuta ya ƙare 1963. So me second generation ya bambanta shi da na first generation? First generation suna amfani da vacuum tube, while su kuma second generation suna amfani da transistor. Transistor sai aka yi amfani da shi ya replacing vacuum tubes. A wancan lokacin vacuum tubes ɗin, oh my goodness, suna wahalar da su wurin aiki, saboda kusan kullum vacuum tubes ya lalace, an yi replacing ɗin wani da shi. So amma a lokacin da aka creating transistor, sai kasance transistor is way more reliable, an fi yadda da shi, an fi sakin jiki. Sannan kuma transistor, madadin girman dustan nan vacuum tube, shi kuma transistor sai ya zo bai fi ɗan wannan hannun nawa ba, ɗan irin ɗan ƙarami haka. Sai kasance yanzu kwamfutan girmanta ya ragu sosai. Saɓanin a da yana cinye almost ɗaki, sai kasance yana cinye almost kamar ƙaton falo, hall, sai kasance yanzu yana cin ɗan fraction of wannan hall ɗin. So girman su ya ragu sosai sanadiyyar transistor. Sannan kuma a lokacin input ɗin da ake amfani da shi, kamar yadda yanzu mu muna amfani da keyboard, mouse wurin mu'amala da kwamfuta. So a wancan lokacin second generation suna amfani da punch card ne. Za ka ga hoton punch card ɗin, da shi suke amfani wurin mu'amala da kwamfuta na second generation. Sannan kuma memory da suke amfani da shi daga magnetic drum ya koma magnetic core, magnetic core technology. So wa'innan su ne canje-canjen da aka samu. A next darasinmu za mu ji kuma third generation, fifth, fourth generation da kuma fifth generation, har izuwa gaba ɗaya classification of computers.